أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Dukan yabo da godiya ya tabbata gare ka Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin ka ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Babu shakka kwamandan kwamanda ne, kwamandan yaƙin siyasa, Commander Attack. Ina gode Allah subhanahu wa ta'ala da ka raya ni, ka bani ikon bakina i faɗi gaskiya, ka bani ikon in an mun ƙarya in ce ƙarya ce, in an mun gaskiya in ce gaskiya ce. Babu shakka maganganu da nake akan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da wasu 'yan gaza gani suka yoca, na ga har da wani ma wani boka mai katon carbi na banza da wofi ya zo yana kwam Ɗan Bilki. Ba inda za ka yi da ni, Ɗan Bilki kafin Allah ne. Kuma hatta mai gidan naku Kashim Shettima, a siyasance na fi ƙarfinsa. Ni ba ɗan maula ba ne, ni ba bawansa ba ne, kuma ban taɓa zama bawan ɗan siyasa ba duk inda yake. Don haka abin da imini na fito na faɗa, kuma ni ba wani ɗan siyasa da isa in neme shi, sai dai ɗan siyasa ya neme ni. Kashim shi ya neme ni, ya zo ce in ba shi gudunmawa. Shin waɗannan masu surutun banzan kuna ina a lokacin da Dino Melaye sanata irin ga ciwa bai president mutunci, zagi ta uwa ta uba, ta inna ishiga ba ta nan yake fita ba? Ya aka yi a lokacin ba ku zo kun kare shi ba? Ni kaɗai kwamanda na fito na ringa kare shi a wannan lokaci. Taron da suka yi a Maiduguri babu cin mutuncin da Sanata Dino Melaye bai wa Kashim Shettima ba. Ina kuke lokacin, munafukai, mayaudara, maƙaryata? Kuma abin yana bani mamaki, ko da yake ban yi mamaki ba, dama haka Allah ya yi ni. A duk lokacin da mutane suka shiga cikin talauci, idan ne magana sai ka ga ta dalili na sai ka ga suna ta samun kuɗin da za su yi cefane, su ci abinci, su sa mai a babur. To alhamdulillah, na yi magana an yi cakai na, har da wani ma na gan shi wannan yake dan maula ne a majalisar tarayya, shiga wannan ofis, shiga wannan ofis, ina maula, ina bambaɗancin banza da wofi. Kuma ni bana bambaɗanci, bana ɗan siyasa bambaɗanci, bana wa mai mulki bambaɗanci, kowaye shi, saboda ni ina da sana'a, ina da aikin yi, ɗan kasuwa ne ni, manomi ne ni. Don haka ba zaman banza na saba irin naku ba. Kuma abin da zai baka mamaki, duk waɗanda suke wannan surutun, mace ita ce agent ɗinsu. Ba su isa su je wajen cabal ɗin Kashim Shettima ba ma, ballantana su ce za su ga Kashim Shettima. Mace ce agent ɗinsu fa, kuma duk farashinsu, Allah ya wadara naka ilalace, 250,000 50 aka ringa ba su dukkan su. Duk waɗanda suke surutun nan, mace ce agent ɗinsu. Ta je ka karɓo kwangilarsu, sannan saboda ta san muyin wata ne marasa aikin yi, sai ta zo ta ba su 250,000 50. Kaji Allah i wadaran 250,000. Wannan billahi azima a minti, a sakan ko minti zan kashe 250,000. Amma saboda ba su da aikin yi, sai aka tattaro su, aka zazzaɓo su, aka zazzaɓo su irin 'yan zaman banzan nan su zo su yi amfani da social media su zagi kwamanda. To yau kakakku ta yanke saƙa, kuna samun kuɗi, kuma wannan agent ɗin taku wallahi daga ƙarshe sai kun neme ta kun rasa, domin Kashin ma ba zai iya yaƙi da kwamanda ba, ballantana ku 'yan karan kaɗa miya. Kuma yaƙi da ni wallahi sai ka shirya. Ni fa sunana Commander Attack, kullum ni attack nake kaiwa. Kuma wannan yaƙin Kashin ma ba zai iya shi da kwamanda ba, domin Kashim ya san wane ne kwamanda, ya san kuma wannan aiki ne masa, kuma ya san irin amanar da na riƙe masa. Kuna fitowa kuna cewa Kashin ya bani kuɗi, wane ne wane ne. To ni duk magana ku magana banza nake ji, amma maganar da zan yadda mu fito mu yi debate da ko Awwalu ko Ahmed ko Zubairu, su ne zan fito mai fito na fito da su akan maye mataimakin shugaban ƙasa ya bani. Ya saye ni da kuɗi ne, ko ya saye ni da aƙida, ko ya saye ni da mutuntaka ne? Shi isa kaga Na san Kashim ba zai iya fitowa mu yi debate da shi ba a matsayinsa na shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, ina girmama shi. Amma ina so in gaya waɗannan 'yan kuci ku ba mu 'yan social media wannan 250,000 50, wata mace ta je ta ɗauko kwangilar ku, ba a san ma ko nawa nawa aka ba ku ba, amma ta zo ta san arhar banza gare ku kamar ɗinya da damuna a cikin kasuwar Kurmi, haka kuke. Shi yasa ta ɗauko 250,000 50 ta baku, ku kuma ba ku san nawa ta karɓa ba. Kaga ko nawa aka sai da kare yayi kuɗi. Komanda dama shi abin da nake buri kenan, idan talauci ya ishi mutane sai in fito da wani abu wanda za su zo su ta cin abinci, su ta cin abinci, su yi zage-zage, su yi menene, to wallahi duk a banza. Kuma na faɗa na sake faɗa, Kashim Shettima baya cika alkawari. Kashim Shettima, duk inda ka kai da tunanin mai tunani wajen cewa Kashim Shettima ina cika alkawari, ka ɓata lokacinka. Ni dai na da Kashim Shettima ina da yaudara, kuma baya cika alkawari, kuma duk abin da zai gaya maka buƙata ce tasa ta kansa. Kuma idan bukatarsa ta karo da buƙatar kowa, zai iya zubarwa ya ɗebi tasa. Waɗanda ma suka yi masa halacci, suka fito da shi, suka nuna wa duniya shi, suka yi tallansa, suka amince da shi, suka mai da shi mutum, yau su ma gashi nan dutse hannun riga suke. Kai, akwai lokacin da wannan an san ya taimaka masa, sai da ya hana shi zuwa Maiduguri saboda sharrin siyasa. Kuma shi ya nuna shi a duniya aka san shi, duk wata takara da ka sani shi ya bashi shi ya bashi wannan takara. Amma a yanzu ya suke? Banda ma Allah ya sa shi wannan tsohon gwamnan mutum ne salihin mutum, mutum ne mutumin kirki, mutum ne mutumin arziki, mutum ne wannan isan Allah. Ba don haka ba, da abin da ta inda shi yake ɗauka mataimakin shugaban ƙasa, shi kuma wannan haka yake ɗauka, wallahi tallahi da tuni zaka ga cewa watan ɓangaren an yi abin kunya. Amma saboda mutum ne dattijo, mutum ne mutumin kirki, mutum ne wannan iya yarda da Allah, mutum ne kuma wannan bai son hayaniya, bai son cin mutunci, shi yasa yake girmama shi. A gwamna ya riga ka gwamna, ya riga ka sanata, ya riga ka ɗaukaka, ya riga ka kuɗi, ya riga ka komai. Amma banda Allah ya sa shi mutum ne mai hankali, sas Allah Ubangiji ya saka maka da alheri, halinka na gari ibi ka. Yau gashi kowa ya gane kai mutumin kirki ne, kowa ya gane kai kana da gaskiya, kana da riƙon amana, baka da alƙawarin banza, baka da zancen banza. Yau gashi duniya da sharrin da ake nema ya maka, yau duk Allah ya wanke ka, ya nuna mana waye kai sas, sannan kuma waye mataimakin shugaban ƙasa. To zan aika abu guda uku daga Kashim Shettima zuwa yaransa zuwa cabal ɗinsa. Na farko, idan riƙe kuɗi ne, na riga Kashim riƙe kuɗi. Idan fita waje ne, na riga Kashim fita waje. Sannan idan mu'amala ne da al'umma, na riga Kashim mu'amala da al'umma. Sannan kuma mutum ne ni wanda nake ƙaunan mutum dan Allah, ba don kuɗin kasa ba. Kashim, ka fito ka gaya mutane nawa ka bani na so ka, nawa ka bani na kare ka a lokacin da ake cin mutuncin ka, ake zazzagin ka, a lokacin da Sanata Dino Melaye yake maka cin mutunci. Ina waɗannan yaran suke? Wa i kare ka ban da kwamanda? To don haka ni ruwa ba sa'an kwando ba ne, amma yara ku ci gaba da cin abinci, kuma zan ci gaba da tone-tone tsakanina da Kashim Shettima, saboda na san cewa mutum ne shi kamata sai dai ɗaukaka da Allah ya bashi ta mulki, na yadda, amma na riga shi siyasa kuma na fi shi shekaru. Don haka tunanina da hankalina ba zai zo daidai da nasa ba, tunda na san mutum ne shi mai ilimi, Allah ya bashi baiwa ilimi, amma ni ma ya ba mu baiwa abubuwan da bai ba Kashim ba. Sannan Allah ya ba Kashim baiwar da ni bai bani ba. To don haka da mu da ku mu ɗauki ɗamarar yaƙin siyasa da ni da ku, na ga wanda zai iya kasawa tsakanina da ku, domin na san wallahi duk wanda i faɗa da damusa to ya duba jikinsa. Ni damusa ne a kanku, damusa ne ni.
Akan duk wani ƙaramin ɗan siyasa har manyan 'yan siyasar. Don haka ni warki ne daidai ƙugun kowa, daidai nake da ƙugun manya, daidai nake da ƙugun yara, daidai nake da ƙugun matasa irin ku 'yan bana bakwai wanda kuke zub da mutuncin ku akan 250,000, wanda mace ce ta zama agent ɗinku. Allah i wadaran ku. Da fatan ina jiran ku. Yaƙin yanzu aka fara.